To ashe wataran kuraina zai mace ba ko da wai ba, ‘yan uwa in kun fahimta, duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon tuturta wai ya ce ba za ya kan ba, ɗan uwa bari.
To da farko zan so in ji yaya ka ji dangane da wannan rasuwa ta wannan bawan Allah, abokin aiki naka wanda kuke tare da shi, kuma kamar tsawon wani lokaci kuka shafe kuna tare da shi zuwa wannan lokaci da Allah ya karɓi rayuwarsa?
To alhamdulillahi, Nura Mustapha Waye muna tare da shi tsawon shekaru kusan 10 tare da shi, amma dai shi wannan fim da muke na Izzar So yau shekara 2 kenan muna yi tare da shi, wanda waccan alaƙa da ta yanzu akwai bambanci, tunda wancan ba aiki muke tare da shi ba, amma dai muna zuwa muna gaisawa da sauransu. Amma dai da fara wannan shirin namu da Izzar So yau shekara 2 kenan. Kuma a wannan rashi nasa da muka yi, babu abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da kuma haƙurƙurtar da kanmu akan abin da Allah ya riga ya wallafa mana, tunda babu yadda za mu yi, yadda muke son shi, Allah da ya halicce shi ya fi shi san ya fi shi mu san shi. So saboda haka tunda shi halicce shi kuma lokacin da ya ga damar ɗaukar sa yayi, so babu yadda za mu yi sai dai mu ci gaba da masa addu'a a matsayin shi na mutumin da muka yi zaman lafiya da shi, kuma mutumin kirki wanda duniya ta san haka, kowa ma ya riga ya san haka.
To kamar dama akwai wani ciwo da yake fama da shi ne hakan nan wanda ya tashi masa ya jawo sanadin rasuwar tasa?
Wallahi babu wani ciwo da yake damunsa gaskiya, sai dai amma na san dai yana da typhoid, dan ko kwana 4 da suka wuce ya gaya mun cewa cikin sa yana ɗan yi masa ciwo, amma dai ya warware, abin da yake gaya mun kenan. So kuma jiya Ubangiji ya ikon sa, ciwon ne ya tashi, a'a wani abin ne Allah masani. Dan ko da aka je asibiti mutane sun kasa gano cewa, duk likitoci sun kasa gano cewa ga dalilin da ya sa ya rasu. So abu kuma da Ubangiji ya riga ya aiko, babu kada tsimi baka da dabara.
Na'am, to kamar yanzu wani irin gudunmawa kake ganin Nura ya bayar ne a cikin wannan shiri na Izzar So naka da yake yi? Shin dama shirin wannan Izzar So ɗin kai ne ka zo da tunaninsa, ko kuma a'a shi da ya zo da tunanin kai kuma ka karɓa kake ɗaukar nauyi ake yin fim ɗin yake ci gaba da rubuta shi?
Gaskiya shi ya zo da tunanin fim ɗin, zo da tunanin da kuma ya zo da tunanin fim ɗin, ni kuma na ga tunani ne mai kyau, sai muka yi magana akan zai riƙa rubutawa, ni kuma zan riƙa ɗaukar nauyi, har Allah ya kawo wannan matsayi tsawon shekara 2 kenan.
To yanzu za a iya cewa duk da ana ci gaba da gabatar da shirin Izzar So, ga kuma ta Allah ta kasance akan Nura. Shirin Izzar So zai ci gaba da zuwa kenan, za a san yadda za a yi a ci gaba da kawo shi, ko kuma a'a ƙarshen sa kenan ya zo za a ce?
Insha Allah, kai ko ba banda abun ka ya za ka ce in Allah ba. Ai dole za mu ci gaba da shirin Izzar So, ai shirin Izzar So ai ba zai tsaya ba.
No.
Abin irin da ake yi a cikin sa ai dama ba a gama ba, ba ma a fara ba wani abu.
No.
Saboda haka shirin Izzar So insha Allah yanzu ma za a fara in Allah ya yarda.
To kamar tun da kasancewar shi ya ƙirƙiri shirin, shi yake tafiyar da shi da tunaninsa, za a iya samun wani marubucin ne da zai ɗora da irin makamancin tunaninsa, za a nemi wanda zai iya tafiyar da shirin a salon da yake gudanar da shi ne?
Ai duk abin da mutum kake yi tsawon shekara 2 misali, mu duk yanda muka yi zama da shi, muka zaune da shi, muka ga yanda yake yin rubutun kuma ake yin aikin, ai ko duk dakikancin mu ya kamata a ce mun dan koyi wani abu koya ne wanda mu ma za mu iya yi nan gaba. A gani?
Na'am.
Saboda haka insha Allahu muna sa ran mu ma za mu ba da irin tamu gudunmuwar domin ganin cewa mun ci gaba da wannan aikin in Allah ya yarda.
To Malam Lawan, kamar za a iya cewa Nuran nan kuna tare da shi a cikin masana'antar nan tsawon lokaci. Wai yanzu misali yana da iyali, kamar 'ya'yansa nawa ne yanzu zuwa lokacin da ya rasu?
Yana 'ya'ya 11.
'Ya'ya 11. Matansa nawa?
Matarsa ɗaya.
Na'am, masha Allah. To Malam, muna ƙara miƙa maka saƙon ta'aziyya a madadin
Ɗan uwa bari yin ɗagawa don ganin ka sami baiwa, bar ganin ka zarce kowa, mutuwa na kewayawa babu inda ba za ta je ba, ran da duk aka zara ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka, wanda bai dawo da ranka, ai su ce Allah jikanka zai fi ba ta kururuwa ba, burin su kawai.
Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Hajiya Sara.
A Hajiya Zara, jiya an waye gari da rasuwar daraktan da yake ba da umarni a cikin shirin da kusan shi ne ya zama dalilin ɗagawar alƙadari da likafarki a duniya, wato na Izzar So. Me za ki bayyana dangane da wannan rashi?
Haka ne. Ni ba abin da. Ni ba domin gaskiya ni daga Allah ba da wani ubangida sai da shi a rayuwata. Sama cikin film industry.
Na'am.
Allah ne gata na, shi ne gata na.
Na'am. To dama wannan shiri na Izzar So shine fim ɗinki na farko da kika fara yi ne?
A'a. Na tsone sosai.
Na'am.
Amma shi mutum ne adali ne kuma ya zama mutum gaskiya ko da za ka jawo shi.
Na'am.
Zai gaya maka gaskiya. Wallahi bawan Allah ne na gaske.
To
Domin shi koma me zai gaya miki gaskiya ko da za ki jawo shi. Idan kin jawo shi zai ci miki yanzu abin da na gaya miki kaza da kaza yasa kika jawo shi ba ti. To dan Allah in ma ni da na ɓata miki da ki haƙuri. To duk zafin da ka ji ko zuciyarka ta sanyaya.
Na'am.
Ni tun da nake ba ni ba ma taɓa ma gamuwa da mutumin arziki a cikin wannan masana'anta kamar shi ba.
Na'am.
Da mutum wani abu da zai gaya maka a rayuwa sai ya kira maka Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya sa mun yi nisa ɗin shi har abada.
Na to
Kuma bana tunanin zan iya samun madadin shi a rayuwata a cikin industry.
Na'am. To kamar tsawon wani lokaci kika shafe da saninsa daga lokacin da kuka san juna nake nufi?
Tun farkon shigowa ta industry, da mata dalilin Lawan Ahmad na shigo industry, sai kuma ni ma sai kuma Allah ya haɗa ni da shi.
To bayan shirin Izzar So da kike fitowa a ciki, akwai wani aiki da kuka yi da shi ne?
Babu adadi. Mun yi aiki da shi sosai kala-kala ma. Wala babu adadi, suna da yawa.
Na'am. To wani abu zaki iya tunawa dangane da shi Nura a iya tsawon mu'amala da kuka yi da shi wanda in kika tuna shi zai dinga tuna miki da shi da lokacin da yake raye?
Magana ta farko, ku riƙe mutuncin kanku. Kuma da Allah Fati, ku yi wasa da sallah. Domin a koda yaushe idan ana location lokacin sallah yayi za a tashi a yi sallah. Ko kuma irin ki ba kanki a buɗe ko kuma wani abu dai haka ko shiga mara kyau. Ni ina gamawa da shi ma guduwa zan yi ko kuma in hau sama. Bana ma bari ma mu haɗu, na san cewa na shiga na san cewa dole zai kawo min Allah. Ya ce miki haba Fati, ba tuna ba ku fa 'ya'ya mata ne. Za ku yi aure, za ku haifi 'ya'ya. To duk lokacin to duk lokacin da muka yi ya gaya min wannan, ya min wannan wa'azin, sai in ji jikina ya mutu. Kuma sai in tuna gaskiya ne abin da bai yake gaya min. To ba abin da yake damun ƙwaƙwalwa ta illa wannan magana. Akwai da yaushe wa'azinsa kenan. Ku ji tsoron Allah, 'ya'ya matan nan za ku yi aure, 'ya'yanku ba wata rana fa za su girma. In kai abin da ba daidai ba, 'ya'yanka su girma wata rana kai su kansu hankalin su ba zai kwanta ba.
Na'am. Waɗanne irin darussa in kin kwatanta fim ɗin Izzar So da shi Nura yake rubutawa da rawar da kike takawa a ciki a matsayin shi na marubucin shirin, me kike ganin ya bambanta shirin Izzar So da ragowar fina-finai ne da kika yi a kan kike?
Ai ya bambanta ma da yawa, ba za a iya ma misalta da wasu fina-finai ba. Domin fim ɗin Izzar So duniya ce kuma wa'azi ce sosai. Saboda abu ne ya shafa da mutanen kirki da wanda kuma ba su da kirki, da hanyar da zaka bi hanyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan kana so ka rabauta. Ga kuma hanya idan kuma duniya kake so, ga hanyar da zaka bi, ka san cewa kuma ka san cewa ƙarshen ka ba zai yi kyau ba.
To yanzu a Hajiya Sara, duk da ba ke kike tafiyar da wannan shiri ba, kina ganin shirin Izzar So idan an ci gaba da yin sa bayan babu Nura a matsayin sa na marubucin shirin kuma daraktan wanda ya fara ƙirƙirar sa, kina ganin shirin zai ci gaba da tafiya yanda yake a yanzu ɗin nan ko za a samu wanda zai maye gurbin sa?
Sosai kuwa za a samu. Insha Allah.
Wani fata ko kira kike da shi ga al'umma gaba ɗaya dangane da wannan bawan Allah da rasuwar da ya da kuma irin gudunmawar da ya bayar a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Domin rashin Nura Mustapha rashi ba da iyalansa da mu kuma ɗalibansa da muke cikin fim industry da kuma duniya gaba ɗaya. Domin fim ɗin Izzar So darasi ne, babu wanda ya faruwa da shi. Ba abin da zan na masa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin shine babban masoyinsa. Saboda duk yadda kake da Nura Mustapha waye, idan kai masa laifi ka ce mishi dan Allah ya Nura, dan daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka yi haƙuri, shikenan duk laifin da a duniya wallahi zai ce shikenan, kin ta arzikin sa ta haƙura, shikenan ya haƙura, ya bar wannan magana.
Mai tuno ka sai ka ce ba su san ka da ba, da kana mulkin gidanka, yanzu ba mai girmama ka, babu sauran ba da doka, mata ‘ya'ya da jika sai ka ce ba su san ka can ba. Alhajin Allah kamar ka, mai cika da isa ya taka, gashi yau faninka, ba a sashe da a ɗinka sai farin awawai ya duba, kaga tarin dukiyarka ba ta amfani gare ka, duk yawan motar gidanka ba a kai ka a marsidinka sai ka ce ba ta kace ba, ɗan uwa kar dai kamance, duk kuɗin nan na kana ce, an yi magata fitacce, sai a ɗau motar itace a saka ba marsidi ba, matuƙar sun girmama ka, su gina ƙabarin gana ka, daga nan sun sallame ka, ko ziyara in gaya maka sai su shekara ba su je ba, dubi duk.